من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadith a wannan anguwa mai albarka, unguwar Tsimitau, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatunmu na littafin Usulu Sunna na babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya rasu hijira na da shekara 241, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 16 da watan Ramadan shekara ta 1444, wanda ya muwafaƙa da 7 da watan 4 shekara ta 2023. Muna nan a cikin wannan littafin har mun gangaro inda malam yake ambata muna yadda ya kamata mu yi zama ga shugabanni, sannan kuma yadda ya kamata a tsayar da haddodi. Za mu tashi gaba ta 31 inda malam yake cewa wa dafa sadaqati. Kamar yadda aka saba, kan dan a shiga cikin darasi ana ɗaukar abu muhimmi a yi amfani da wannan lokacin domin a tattauna a kansa. Jiya mun fara bayani akan waɗannan kwanakin guda 10 wanda suke fuskanto mu. Waɗannan kwanakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga fifikon su da falalarsu, kuma manzo Allah da kansa da iyalansa suna raya waɗannan kwanakin masu albarka da ibadu daban-daban. Daga cikin ibada ta farko da muka ambace ta a jiya muka yi bayanin ta shine itikafi. Wa ya kamata ya yi itikafi, sannan kwanaki nawa aka so mutum ya yi, menene ake son mai itikafi ya riƙa yi lokacin da yana cikin wannan ibada tasa ta itikafi, da kuma abubuwan da suke ɓata itikafi, duka wannan ajiya mun shi su. Yau insha Allah za mu ɗauki abu na biyu wanda ake samu a cikin waɗannan kwanakin guda 10 na ƙarshen Ramadan wanda suke fuskanto mu, shine dare na Lailatul Qadar. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'aninsa ya fidda sura ɗaya, Allah ya kira ta da Suratul Qadar. Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lalle mu mun saukar da Alƙur'ani cikin dare na Lailatul Qadar. Wannan dare na Lailatul Qadar shine a wata sura Allah ya ambata bayan Allah yake cewa Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundirin fiha yufra'u kullu amrin Hakim. Allah yake cewa lalle mun saukar da wannan Alƙur'ani fi lailatin mubaraka, cikin dare mai albarka. A ƙarƙashin wannan aya, Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya hikaito daga Abdullah bin Abbas da Mujahid, Ikrima da Imam Suddi suka tabbatar da cewa lalle wannan daren da Allah ya kira dare mai albarka to shine daren Lailatul Qadar wanda Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wannan sabkar da Alƙur'ani da aka yi a ɓangare na farko kenan, aka dunkulo Alƙur'ani gabaki ɗaya daga Lauhil Mahfuz, Allah ya saukar da shi a nan sama ta duniya, wanda kuma daga sama ta duniya sai da aka shara da shekara 23, sannan yana sabkowa kaɗan kaɗan kandan kuma aya ta ƙarshe ta Alƙur'ani ta sauka, wadda aya ta farko da ta fara sauka a wannan duniya na Alƙur'ani shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya ta ƙarshe wadda ta sauka, Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan shekara 23 Alƙur'ani yayi yana saukowa kenan. Kafurai sun tambaya wai me yasa ba a saukar da Alƙur'ani ba gabaki ɗaya? Allah yake cewa a'a, mun yi haka ne muna saukar da shi kaɗan kaɗan saboda ya zamna a cikin zuciyoyinku kuma a karanta shi matuƙar karantawa. Wannan dare mai albarka, dare na Lailatul Qadar, to malamai suka ce a cikin daruruka da ake samu a duniya babu wani dare, in dai ana maganar dare, babu daren da ya kai wannan daren albarka, babu wannan dare wanda ya kai wannan dare abunda zaka samu na ibada cikin shi, to babu daren da ya kai sa. Allah da kansa ya kira sa dare mai albarka, dan haka babu daren da ya kai sa albarka.
Amma idan ana magana akan ini ini na duniya, to inin Arfa shi kuma ya fi kowane ini falala da ini na albarka. Amma idan ana maganar dare, shi kuma babu dan da kai dare na Lailatul Qadar. Malamai sun tattauna akan me yasa ma aka ambace Lailatul Qadar da cewa Lailatul Qadar, missa ake cewa wannan alqadar, mi ake nuhi da shi? Wasu malamai suka tai akan cewa an kira sana da Lailatul Qadar saboda a cikin wannan daren, daren yana yin kunci ta hanyar mala'iku suna cika duniya. Ai Allah yake cewa tanazzalul mala'ikata war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Allah yake cewa mala'iku suna sabkowa da kun mala'ika Jibril. Wannan yake nuna cewa a ce a cikin wannan daren duniya za ta cika ne da mi? Da mala'iku. Wasu suka ce abin da yasa aka kira shi Lailatul Qadar kenan. Wasu suka ce a'a, an kira shi Lailatul Qadar ne saboda darajar wannan dare da girman sa, saboda a cikin wannan daren ne Allah yake yafe ma bayonsa zunubansu, Allah yake suturta bayonsa, Allah yake intar da bayonsa wanda suka cancanta a sa su wuta ne, amma Allah a cikin rahama sai into su, Allah ya sa su aljanna, Allah ya sa muna ciki. Sannan kuma a cikin wannan daren aka yin program, ake yin budget na shekara, ake gayin abin da za a yi a cikin shekara wadda za ta zauwa. Za a ambaci waziyin arziki a cikin wannan shekara mai zauwa, za a ambaci wanda zai talaucewa, za a ambaci wanda za su cin jaraba, za a ambaci wanda za su mutuwa, za a ambaci wanda za a haifuwa. Komi da komi a cikin wannan daren ake yin sa. To kaga wannan daren ko ya kai a ce ka samu kanka a cikin sa kana yin ibada saboda program ɗinka na shekara Allah ya sa masa albarka. Wannan daren ana son a raya sa da ibadu, musamman sallah ta dare, qiyamul layl kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci falalar wannan daren, yake cewa man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam min dhanbihi. Bancin hadisin da muka sani, man qama ramdanan, to shi ma wannan man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam min dhanbihi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 1410, haka Imam Muslim hadisi na 760. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya tsayan dare na lailatul qadr, dare lailatul qadr, a samu ka kana nan kana ta ibada a cikin sa, tana yiwa karatu alqur'ani kake yi, tana yiwa sallah kake yi, tana yiwa istighfari kake yi, kaya haka kana mai gaskata da kuma neman lada ga Allah, to za a gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Aga dare ɗaya aka ce in kai ibada a cikin sa, duk gabaki ɗaya an gafarta maka zunubanka. Sannan ba wannan kaɗai ba, Allah Maɗaukakin sarki yake ce muna inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Yin ibada a cikin wannan dare kadai, dare guda kadai, to yahi kai ibada ta akai khairun, ba a ce yana daidai ba ma, a'a, yayi kai ibada a cikin watanni guda 1000. In ka samu wannan daren kadai, ƙara ka samu dare ɗaya na lailatul qadar da ka samu dare 1000 kana ibada. Wa ma zai yi dare 1000 yana ibada? Wannan daruka guda 1000 shine akalla shekara 83 da wata 4. To wa zai yi, wa yake da garantin zai yi shekara 83 na rayuwa? To amma idan ka samu ibada a cikin wannan daren, za a limka maka ita, za a baka ladarta, a baka darajarta kamar kayi ibada cikin shekaru guda 83 da wata 4. Allah ya sa mu samu wannan daren. To wane lokaci ne ake kirdadan cewa wannan shine dare na Lailatul Qadari? A Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokaci karo na farko an ayyana wannan dare da cewa shine dare na 27. Hadisai sun tabbata daga Bukhari, Muslim, Imam Tirmidhi ya ingantar da wasu daga cewa dare na 27 shine ake cewa dare ne na dare na Lailatul Qadar. Amma bancin haka nan sai aka mantar da al'umma cewa wani dare ne. To sai manzo Allah yake cewa wanda zai kirdadan dare na Lailatul Qadr, to yayi kirdadan sa cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, kuma a cikin witiri. Wannan hadisi na 1480 a cikin littafin Imam Bukhari. To wannan yake ƙara nuna maka cewa a ce cikin daren kwanaki guda 10 na ƙarshe ne ake samun wannan daren, kuma aka ce ya kasance witiri, tana yiwa 21, dare na 21, dare na 23, dare na 25, dare na 27, ko kuma dare na 29. Kenan dai kaga ba daidai na ba in ce na riƙe dare na 27, wannan dare na talqadar, tana yiwa abu ya juya, ni ma a juye da ni. Kenan menene ake so? Kullum da an ce maka wannan kwanakin guda 10 sun zo, to ka tabbatar da cewa kwana dai kai dai da kai da kwanta da dare, to.
To ba dai kai ba, sai dai kuma da ini ka samu ka dan rama kwana. Amma da dare me za ka yi? Za ka yi ibada dan ka samu falalar wannan daren. Yadda ka san Allah ya ce mana hafizu ala salawatu was salatul wusta, sallan nan ta wusta aka ce mu kiyaye ta, sai ba ambace ta ba. Malamai suka ce ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, ba ambace ta ba. To shi ma wannan shine daren, shi ma ba ambace shi ba, saboda ana son kowane dare mutum ya ta ibada a cikin sa, da dare wanda yake witiri da kuma wanda ba witiri ba. To ya mutum zashi domin ya tabbatar da ya samu wannan falala ta tsayuwar dare ko kuma ta yin ibada a cikin wannan daren? Kamar yadda ya kamata mu sani shine ba wai dole sai mutum ya yi zaka ya ta sallah cikin masallaci ba tare da mutane ana tahajjud da shi, ba shi kaɗai ne ba ake nuna raya wannan dare. Ko a gidanka ka zauna da kai da iyalinka kuka yi sallah, ko kuka yi ta karatun Qur'ani, ko kuka yi ta azkar, kuna istighfari, kuna addu'o'i, kuma kun raya wannan daren kuma kun samu falalar wannan daren. Kenan ba dole sai wanda ya zo masallaci ba, wanda yake da karsashi ne ya zo masallaci, to an yi ganin cewa ya yi nishaɗi saboda akwai mutane zaka ƙara ƙwarin gwiwa na yin ibada. Amma in kana iya kai kaɗai ma a gidanka, babu wanda ya hana ka ka zauna gida kai wannan ibada taka. Daga cikin abubuwan da ake so mutum ya ladabtu da su domin ya samu rizko wannan daren shine tun cikin inin wannan daren, malamai suka ce za a tashi da wani irin yanayi wanda ba sabon ba. Za a tashi rana ta wannan ini, za a ganin rana ce ga ta akwai rana mai bata da zahi, za a ganin gari yayi ni'ima, za a ganin gari yayi lip, yayi daɗi, sannan kuma za a ga rana ta fito kamar irin fitowa da take yi na kowane rana, amma ta yi saurin fitowa, haka kuma za ta yi saurin faɗuwa. Sannan a cikin daren za a ganin saututuka sun yi ƙasa, ba a jin saututuka na irin dabbobi masu tada hayaniya da sauransu. Wannan shine aka ce ladubba wanda ake gane cewa lalle wannan ini shine inin da ake tunanin darensa zai kasance dare na Lailatul Qadar. Sannan ana son mutum ya riƙa yin bacci da ini ko kaɗan ne domin ya samu cikin daren, kaga ba zai yi bacci ba sai dai ya ta ibada. To idan mutum ya kuma wannan daren yana fara da an ce maka rana ta faɗo, to dare na Lailatul Qadar ya fara shi ma. An gane ko? Za ka yi ta ibada tun faɗuwar rana, tun wurin buɗin bakin kai ta addu'a haka, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan aminci ya tabbata daga wannan daren har zuwa fitowar alfijiri. Kaga wannan yake nuna maka cewa ashe ibada dai a cikin wannan daren, to ka kama jikinka na kai ta yi daga faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijiri. Allah ya datar da mu daga wannan da wannan dare mai albarka. Imam Al-Ghazali a cikin littafin sa na Ihya Ulumuddin ya ka'ido waɗannan ladubba wanda ake so mutum ya kiyaye in yana son ya samu nishaɗi na yin ibada mai kyau a cikin dare. Idan sai mu duba can mu koma mu karanta. Sannan kuma bayan mutum ya fita daga cikin masallacin ne an ƙare tahajjud, ka koma gida, kun ba bacci zaka kwanta kai ba. An gane ko? Zaka yi mi? Zaka kama ne kai ta yin istighfari. Allah ya yabi bayonsa nagari a cikin Alƙur'ani cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un, saka ce wabil ashari hum yastaghfirun. Ga su dai bacci kaɗan ne suke yi. Wani wuri kuma aka ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah yake cewa waɗannan bayon nagari masu ibadu, masu yin salloli a cikin dare, suna nisatar da jikinsu daga makwancinsu. Da an ce maka wannan Ramadan ya kama, to babu bacci gare su. Da an ce ma kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan sun koma, to babu zancen ya shinkiɗa matala ya ce ya yi bacci, sai dai tana yiwa ɗan tafin sai ya ɗan kwanta minti 5 30 haka ya huta kuma ya tashi zuwa ibada. To bancin nan sai Allah yake cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Waɗannan mutanen kaɗan ne cikin dare suke ɗan bacci. Ba nan ba sai aka ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin sahur to kuma suna ta yin istighfari. To kenan kaga kayi sahur ka zaka ka koma fada ka zo kai ta hira, ka rasa lada mai ɗan kare yawa. Wannan lokacin na sahur kuwa shine lokacin da aka ce yayi kowane lokaci falala na karɓar addu'a, inda Allah Ubangiji yake sauko a sama ta duniya yana cewa ina masu neman gafara a gafarta musu, ina masu neman arziki a ba su, ina masu neman lahiya a ba su, ina masu neman kaza a ba su. Kai kuma kana ta bacci, ko kuma kana nan fadan mai shayi kana ta shan Lipton kana ta hira, ko kuma kana wani waje ba a san ma inda kake ba. To ko da ka hita daga tahajjud, to kuma bata kare ba, ka ɗauki tamzinka, ka ɗauki hannunka kai tai, kai ma kana astaghfirullah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, kai tai, kai tai, kai tai, saboda ba ta kare ba, ka san yadda zaka kare ba. Allah ya sa mu kare lahiya. To ka kenan wannan lokaci mai falala na asuba, Ba kuma dole sai ƙarshen Ramadan, kowace asuba kan dan ta yi lokaci ne mai falala wanda ake so kai ta istighfari, kai ta istighfari domin Allah ya gafarta maka kuma Allah ya sa mu dace. To wannan dare dai mai albarka da Lailatul Qadar, to ana samun shi a cikin kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, musamman a cikin witiri kenan. Sai mu yi niyya, mu yi ƙoƙari mu raya wannan daren. Aisha radiyallahu anha, bayan manzo Allah ya ambaci falalar wannan dare mai albarka, tace: "Manzo Allah, wai idan ni rizki wannan daren, menene ya kamata a ce na ambata a cikin wannan daren mai albarka?" Manzo Allah ya ce, Aisha radiyallahu anha aka ce mata, idan kika riski wannan daren ki ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." A cikin riwayat Tirmidhi, "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Wanda yake nuna cewa ga abin da za a cewa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce haka ko ni ta cewa. To wannan kalma ana san waɗannan kwanakin guda 10 da za su zauwa, da an ce ma ka sha ruwa rana ta faɗi, to kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Allah kai ne mai rangwame, Allah kana son rangwame, kuma Allah ka rangwanta mini. Ta ko kowa a cikin mu yana da buƙata Allah ya rangwanta masa. To Allah dai ya rangwanta mu daga baki ɗaya. Wannan shine abun da ake yawaita ambata a cikin wannan dare mai albarka. Sannan kuma dan kai wasu addu'o'in ka, ka nemi Allah tsira, ka nemi Allah wani abu da kake so, wannan kuma babu wanda ya hada ka, zaka iya ka roƙa. Gadde ka manta da mu ma ka samu a cikin addu'arka. Allah ya samu dace, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi kuma ya karɓi addu'o'inmu gabaki ɗaya. Za mu dawo a cikin littafinmu na babban malami Imam Ahmad, Mala yake cewa gaba ta 31 ko? Mala yake bayan ya ambata mana cewa dole ne wajibi gare mu idan aka sa mana shugabanni mu yi waɗannan shugabannin biyayya, sannan mu darajantar da su waɗannan shugabannin nagari ko ba nagari ba, za mu darajantar da su mu musu biyayya, sai dai fa akan abun da ya saba ma Allah, wannan kuma la ta'atal makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Daga nan kuma malai ya ambata mana cewa waɗannan shugabannin za su iya cewa a tai wurin yaƙi, to kuma za mu ɗauka mu tai wurin yaƙi kamar yadda muka ambata irin wannan zamanin. Kuma kaga sai dai mu taima jami'an tsaron mu addu'a ta Allah ya ba su nasara akan makiya. Sannan kuma gaba ta gaba malai ya ambata mana rabon fai'i, dukiyar da za a samu, dukiyar ƙasa, ya za a raba ta, me za a yi da ita. Wannan shine abin da karatun mu na jiya ya kumsa. Yau kuma malam za mu tashi inda yake cewa wa dafa'us sadaqati ilaihim, da kuma bayar da sadakoki a wajen waɗannan shugabanni. Kamar yadda aka sani a irin tsarin da ya gabata, tsarin na musulunci, akwai kwamiti wanda ake sawa mai karɓar zakka, akwai sa'i wanda yake zauwa ya amshi zakka, ko zakka ta kuɗi ko kuma zakka ta dabbobi ko kuma zakka ta amfanin gona. Gwamnati take kula da wannan, shi yake amsowa ya kawo, in ya so sai a rarraba ma wanda Allah ya ce a rarraba ma a cikin suratul Tauba, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha, har zuwa ƙarshen aya. To wannan yake nuna cewa ashe su gabanni su suke tura a karɓo zakka. Inda kuma babu irin waɗannan tsari, to kowa zai fidda zakka ne ta yanayinsa, kowa zai fidda zakka ta yanayinsa idan dukiyarsa ta kai nisabi. Mala ya ce ja'izatun, kuma wannan zakka idan ka fidda ta ka ba da shugaba, ka ba wanda shugaba ya wakilta ka bashi, to wannan zakkar taka tayi, wa nafizatun, kuma ta zartu. Man dafa aha ilaihim ajzat anhu, wanda ya fidda ya ba su zakka, in akwai irin wannan kwamitin da za a ba, to zakkarka ta yi, ba sai ka fidda ka kai da kanka ba. Barran kana au fajiran, wannan shugaba da za a muƙama wannan, ko shugaba na gari ko ba na gari ba, kai dai ka ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyarka. Kamar yadda aka sani, simfofi guda uku ake fidda ma zakka. Na farko ya kasance kayan gona, ko ya kasance dabbobi, ko kuma ya kasance kuɗi tsaba kenan wanda ake lissafawa da zinariya ko azurfa. Yayin da mutum ya yi aikin gona, a dukiyar da ya samu, ko hatsi ko dawa ko masara ko shinkafa ko gujiya, wannan abun idan ya kai tiya 300, wusiki guda 5 kenan ga malaman fiqh, tiya 300, to sai mutum ya ɗauki tiya 30 ya ba da a matsayin zakka. Idan kuma shine ya shayar da gona wanda ta fito wannan abubuwa, ta fitar da wannan hatsi ko ta fitar da wannan dawa ko masara, to zai ba da tiya guda 10, guda 15 ne. Amma kuma idan kuma ruwan sama aka yi gonarka ta shayo haka samu abin da ya kai tiya 300, to zaka ba da tiya guda 30 Sannan waɗannan simfofin daban-daban ne, baka ta duka gaba ɗaya tiya 300, a'a, hatsi daban, dawa daban, masara daban, da sauran abubuwan da ake samu na amfanin gona. Sannan kuma zakka ta dabbobi, ita kuma lokacin da mutum ya sa yana da ƙaramar bisa guda 40, to sai ya ba da ɗa guda. In raƙumi ne, kaga raƙumi guda biyar, sai mutum ya ba da dabba ƙarama guda. To in mutum yana da raƙuma su kai 20, to zai ba da dabbobi ƙanana guda huɗu. To raƙuma yayin da suka kai 24 kuma an fita daga lissafin ƙananan dabbobi, an koma lissafin kuma raƙuma kamar yadda muka sani. Su kuma shanu, idan mutum yana da saniya guda 30, to wannan lokacin na shanun su kai zakka. An gane? Kuma akwai ƙananan dabbobin duk gaba ɗaya ake haɗa su da rago, tunkiya, bunsuru, akuya, duka in kana ɗa 40 sai ka ba da guda. Sannan kuma shanu su ma haka, masu manyan ƙahoni da ƙanana duka guda ne. In kana ɗa 30 za ka ba da ƴar shekara 2 ko kuma ƴar shekara 2 ko kuma ɗan shekara 3. In kana da raƙuma su ma da masu tozo guda da masu tozo biyu, su ma duka raƙuma sunan su zaka ba da dabba ƙarama ne in dai guda biyar gare ka, kamar yadda muka sani malaman fiqh duk sun bayyana wannan masail. Sannan su kuma kuɗi tsaba ana lissafa su ne da zinariya ko azurfa. Lokacin da mutum yake da dinari guda 20 na zinariya, to dukiyarsa ta kai nisabi. Ya ake kilgon dinari? Dinari a shekara, akwai waɗanda suke aiki da zinariya, su sun san balar, sun san kuɗin da ake cewa wanga shine kuɗin rubu'u dinar. Idan an san da rubu'u dinar nawa yake a shekara, wannan rubu'u dinar kin kaga ɗaya cikin huɗu ko ga 'yan boko, to sai a buga shi so huɗu, to shi zai ba da dinari guda. Kenan an samu kuɗin dinari guda. Wannan da aka yi shi kuma sai a buga shi so 20, ya ba da kuɗin dinari guda 20. To idan an samu haka, to sai a ɗauki dinari ɗaya a raba 10, to shine abin da za a fiddawa a matsayin zakka. Kuɗi suna hawa kuma zakkar da mutum yake badawa tana hauhawa. Sannan kuma ana lura da bashi wanda mutum yake da shi, kamar yadda Imam Malik ya a cikin Muwaɗɗa cewa idan mutum yana biyan mutane basussuka, wa in ya tashi hidda zakka zai gama da wannan basussuka na da sai aka ce an raba guda biyu, a dubi bashi wanda yake da yawa ƙwarai, wanda yake miliyuka, wannan ba za a lissafa da shi ba, sai dai in ka karɓo shi kuma zaka fidda mai zakkarsa daban. Amma abin da bai kai haka nan ba, to zaka lissafa shi na a cikin kuɗin da zaka lissafa naka na zakka. Wannan mas'ala ce ta fiqh. Sai malam ya ce muna kenan wannan abin da yake nuna muna za mu ba shugabanni wanda suke da kwamiti na ba da zakka, za mu ba su zakka. Amma kuma in babu wanda za a ba wannan abun, to mu da kanmu za mu wakilci bayar da zakkanmu da kanmu. Ya za a ba da zakka? Ana ba da zakka ne da wanda Allah ya ce a ba. Imam Shak Adam yake cewa ba wai gwaninta ba ka hidda zakka, gwaninta ka fidda zakka ka ba wanda Allah ya ce a bashi kuma yadda aka ce a bashi. Wannan shine babban gwaninta. Dan ka hidda zakka ba a cewa na ya gwaninta, sai dai an gani wa ka ba, ya cancanta yana ci kuma mi ka bashi. Saboda badawa kuma wannan haƙƙin ka ne, zaka ba wanda kake so. Wani zai iya zakkar jaka jaka, wani jaka biyu biyu, wani kuma zai ta jaka ɗari ɗari, wani jaka hamsin hamsin, daidai da daidai ta yadda kaga dama haka zaka ba da. Amma ka tabbatar da kowane zai samu lada ta zakkarsa daidai niyyar da ya ba da da kuma yadda ya ba da. Malam sai ya ce muna wa salatul juma'ati khalfahu, sannan kuma sallar juma'a bayan shugaba wannan wajibi na, wa khalfa mawallahu, ko kuma sallar juma'a bayan wanda shugaba ya nada a kasancewa shi limami, to za a yi sallar juma'a bayan sa. Sai malai yake cewa ja'izatun, kuma sallar juma'an nan idan ka yi ta, sallah ka tayi, baqiyatun, sallar nan kuma taka ta tabbata kuma za ta tabbata ta matun raka'atain. Sallar juma'a raka'a biyu ne ake yi, ba a sallar juma'a raka'a huɗu, sai dai a yi raka'a biyu ake yi. Amma kuma in ka zo masallaci, lokacin da ka zo masallaci baka samu raka'a ko ɗaya ba, to baka ta kai kuma raka'a biyu za ka yi, kai kuma raka'a huɗu za ka yi, ko kuma ka tai wani masallacin da ba a yi sallah ba can ka yi sallah. Man a'adahuma, duk wanda ya sake wannan sallah bayan ya yi ta wani waje ko bai reda da aqidun su ba ko kaza, bayan ka kare sallar juma'a ka ce sai ka sake, wa huwa mubtadi'un, kai dai ka zamanto dan bid'a, tarikul lil asar, kuma ka saki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mukhaliqul lis sunna, ka saba ma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan abin da ake so a musulunce, duk inda ka samu kai sallar juma'a, sallar ka tayi. Abin da dai ake so shine wannan sallar juma'a ka yi ta raka'a biyu yadda ake ce, ko masu ƙarhe ɗaya kai tare da su, ko masu ƙarhe biyu, kai dai kai sallar ka ta juma'a. Babu wanda zai ce maka sallar ka bata yi ba, kuma sallar ka ta yi. Dama addinin nan gudana, da masu yin sallah ƙarhe ɗai da masu yin sallah ƙarhe biyu, duka Allah suke ma, kuma duka sallolin su ya babu wanda za a ce sallar shi bata yi ba.
Kawai saɓani ne na lokaci, kuma zaka iske wasu sallolin kuma duk tare ake yi. Saka sallar asar duk tare ake, sallar magariba duk tare ake, sallar isha duk tare ake yi. Kenan wannan ba wani abun tashin hankali ne ba da hayaniya. Malai ce laysa lahu min fadl jum'ati shay'un, wanda duk ya sake sallar bayan yayi ta bayan limami, to wannan bai da ladar sallar juma'a in dai ya tsaya ya sake ta, wai dai yana ganin wannan liman bai dace ba ya ba da sallah. Idza lam yara salata kalfala, imma idan dai yana ganin cewa bai dace ba ai sallah bayan waɗannan shugabannin wanda ake sa masa a matsayin shugabanni, to wannan kowa ta ya sake ta a wani waje. Mala ya ce ba ta yi ba. Man kanu, waɗannan ko shugabannin nan duk yadda suka kasance, birruhum wa fajirhum, nagari da wanda ba nagari ba, za ka yi sallah baya gare su. Fas sunnatu bi an yusalli ma'ahum raka'ataini wa yadinu bi annaha tamma. Abinda yake sunna shine kai rako'i guda biyu tare da su, kuma ka tabbatar da cewa lalle sallar ka tayi. La yakun fi sadrika min zalika shakkun, ga a samu wata shakka cikin zuciyarka wadda take nuna cewa anya sallar nan taka ta da kayi ta ko bayan wani na, in dai shugaba ne aka sa shi ko kuma shugaba ya nada shi ko aka nada su aka ce su ne ba su ba da sallar juma'a, to sallar ka tayi, dakka shi wani abu kunci a cikin zuciyarka. Mala ya ce wa man karaja ala imamin min a'immatil muslimina, duk wanda yayi fito na fito da wani shugaba daga cikin shugabanni na musulmai, wa karkanan nasu ijtama'u alaihi, kun mutane sun tattaru sun wannan shugaba mubaya'a, sun raida da shi, sun zaɓe sa, sun ce kai na shugaba, sai aka samu suka ce ba mu raida ba. Wa aqarru lahu bil khilafa, mutane suka ce mun tabbatar da wani shine shugaban mu bi ayyi wajhin kana, ta kowace irin fuska wadda ake zaɓar shugaba, ko ta demokarasiya ko ta sarauta ko ta monarshi ko wane ne, in dai aka sa shi na shugaba, to lalle ya tabbata a matsayin shugaba, za a yi mishi biyayya. Duk wanda yayi fito na fito da shi, to yana da matsala kamar da za mu gani. Malai yake cewa birrida, mutanen suka reda da shi suka zaɓe sa, au bil galaba, ko kuma aka tilasta musu shi a matsayin shi na shugaba, fa shakka hazal kharij asal muslimina, wanda ya ce shi ba ruwansa da wannan shugaba zai yi fito na fito da shi, to ya raba haɗin kan musulmai. Sabo abin da ake so mu kasance haɗin kai guda, mu kasance muna tare. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe mu, abin da ake so mu kasance kanmu guda. Idan muka samu matsala ta rarrabo kanu, Allah ya ambata mana cewa fatafshalu wa tadhhabu rihukum, sai ku rarraba, ƙarhin ku sai ya watsi. Abin da ake so mu tsaya waje guda, to za mu yi ƙarhi, haka ake so. To duk wanda suka ce babu su ba wannan shugaba, ba su mishin baya, a babu ruwan su da shi, kaga wannan sun ka hayaniya kuma da tashi hankali. Wa khalafa al-asara a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane suka ce ba su raida ba, to sun saba ma hadisai wanda manzo Allah ya ce ai ma shugaba da'a, ai masa biyayya. Fa in matal kharij alaihi, idan wannan wanda ya ce shi ba ruwansa da shugaba ya ya bar gari, ya tayi ya koma daji da zama, ya ce babu ruwansa, bai so, bai raida ba, to wannan in mutum yayi haka, to mata mitatan jahiliya, yayi irin mutuwa ta jahiliya. Mutuwar jahiliya kuma ya aka kwashe da jahiliya? Ba su da addini, babu shugabanci, babu komi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi yake cewa a samu kai a cikin shugaba azzalumi na tsawon shekaru masu ɗan kare yawa yayi saman ka a samu kai na awa ɗaya babu shugaba. Idan aka ce maka babu shugaba na awa ɗaya, hayaniyar da za a yi da ta da hankali da kashe-kashe da sace-sacen da za a yi cikin wannan awa ɗaya, to ba za a iya a gyara sa ba shekaru da yawa waɗanda za su zauwa. Saboda muka san gyara ne ke da waya, ba ɓata ba, ɓata ba ta da waya. In aka ce wani ɓata kaza, ɗauka ɗaya za ka yi ka buga da ƙasa, shikenan ya ɓaci. Amma gyara to sai an ja lokaci kan da a gyara. Da Ibn Taymiyyah ke cewa wata ɗaya da za a yi ko shekaru da shugaba zalumi yayi saman ka a ce an yi awa ɗaya babu shugaba. Saboda kowa abin da ya ga dama na yake yi, kowa abin da ya ga dama zai yi. Kamar shugaba shi zai sa tsari ya ce ai kaza, ai kaza, a gyara, ai kaza, to wannan sai kowa hankalinsa ya kwanta. Malai ce wala yahillu qitalu sultani, bai halitta ba a yi fito na fito da shugaba, a ce a kashe shugaba, a kashe shugaba bai halitta ba a musulunci. Walal khuruj alaihi li ahadin minan nas, ko wani ya to ya ce ya zanga zanga bai san wannan shugaba. A musulunci babu zanga zanga. Musulunci zanga zanga guda ta ke da kwai, in ba ku son sa ku bari lokacin zaɓe yayi ku kada shi, shikenan in ya faɗo kaga ya faɗo. Amma a yi to a ce ai zanga zanga a ture sa, wannan ba musulunci na ba. Asalin zanga zanga ta samo asali ne inda ake danniya, inda ba a ba mutane haƙƙinsu a ƙasashen Turawa ne zanga-zanga ta samo asali. Mu musulmi ba mu san zanga-zanga ba, saboda kowa za a ba shi haƙƙin shi. Kuma in ma ba a baka haƙƙin ka ba, manzo Allah ya ce shugaban ba shi haƙƙin shi.
Shi kuma wannan shugaban in ya ƙi baka haƙƙinka, ka nemi haƙƙinka wurin Allah. Shi gobe Allah zai tambaye sa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, gobe za a tambaye sa akan ku. Amma babu wani zanga-zanga a musulunci a ce za ku yi zanga-zanga, ku hito ku tara tituna, ku ta kone-kone, ku ta kashe-kashe, kuma alhali kanku ne kuke ma. Saboda shi shugaban ba ruwan shi, ba wanda ya zaka da dukiya a gidansu. Iskiya na yi dukiya ta kuta, gwamnati ku ne gwamnati, mutane su ne gwamnati. Bari cewa gwamnati suna can sama, a ku ne gwamnati, ku da kuke hawa da gwamnati. Kuma duk kuɗin da ake samu na ayi aiki na ƙasa, ku ne ke ba da, ku mutanen. Kenan yanzu ka saka ka yi zanga-zanga, ka ɓata titi, ka buge ampul, ka yi kaza saboda wai a baka haƙƙinka. To wannan abin da ka buge shi kuma na wane ne? Naka ne, kuma cikin kuɗinka za a ƙara matsaka a sake a gyara wannan abin da ka ɓata. Kaga an sake koma baya kenan. Yasa idan aka ci inda aka ci babu zancen zanga-zanga, ai ta kone kone, ana tada hayaniya, ana buge-buge, ba mu raida ba, ba mai kaza ba. Wannan ba musulunci ne ba. A musulunci babu wani zanga-zanga da za a yi, kuma ba za a kashe shugaba ba. In kai kashe shugaba to ba musulunci ba. Shugaba abu guda za a jira lokacin zaɓe, ku haɗa kai ku kada shi, shikenan kun samu daɗi. Amma kuma in ba haka ba to kuma sai dai ku ta hankuri. Faman fa'ala dalika, duk wanda ya aikata haka, ya fito zanga-zanga ko ya fito ya ce a kashe shugaba a yi kaza, to fa huwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariqi. Shi dan bid'a ne, kuma baya akan hayyan manzo Allah, baya akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai dai ya taya nemi wata hayya can ta daban. Kaga kenan masu zanga-zanga sai mu gyara. To mala ya ce wa qitalul lusus, kashe al-lusus su ne waɗanda suke bare, waɗanda suke tafiya cikin daji suna tara mutane, suna kashewa, suna kama su, suna amshe musu kuɗaɗen su, ko kuma a ce ayi garkuwa da mutane. Wannan su ne al-lusus. Wal khawarij, da khawarijawa, jaizun, ya halitta, saboda Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ma ya ambaci irin wannan hukunci cewa waɗanda suke wannan aiki idan an kamo su ayyuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, ko a kora su ko a kashe su. Duk sama dama babu zancan a ce ga wani ya zaka zai garkuwa waya kama mutane, a kama mutum a ce ai garkuwa da shi, ko a tara motoci, ko a tara kaza. Wannan duka ba addini na ba. Waɗannan mutane idan an kama su a musulunce, to za a sa shugaba ya ga abin da ya dace da su. Idan sun kashe mutane, to su ma za a kakkashe su ne, ko kuma shugaba ya ga abin da ya dace da waɗannan mutane. Malaika cewa idza aradu lirijali fi nafsihi wa malihi, idan suna gitto mutane a cikin su kashe mutane ko su ƙwace musu dukiya, waɗannan mutane idan an kama su duk gaba ɗaya za a kakkashe suna. Falahu ayyuqatilu an nafsihi wa malihi. To kai ma wanda aka bijiro ma a kashe ka ko kuma a ƙwace maka abinka, to kai ma ka samu ta ka kare wannan rayuwar taka ko kuma ka kare wannan dukiyar taka. Dak ka bari a raba ka da dukiyarka, dak ka bari a raba ka da ran, kai ma ka yi mudafa'a ta ka tunkuɗe wanda zai tunkuɗe maka ranka. Wa ya dafa wa anha bi kulli ma ya kadara, ka yi ƙoƙari ka yi iyakarka wajen kare rayuwarka, wajen kare rayuwa ko kuma wajen kare dukiyarka. In aka ce ba da, in kana iya ba da shikenan, in kuma ka san da cewa zaka kare dukiyarka, to ka tsaya ka kare ta. Manzala ce duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare addininsa, wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, to wannan ya mutu yana shahidi. Shi kuma wanda ya kashe shi kaga ya mutu yana kahiri. Allah ya sauwaƙe. Malai ce walaysa lahu iza faraquhu aw tarakuhu ayyatulbuhum. Kuma waɗannan mutane idan sun rabu da mutane, sun shiga daji, sun tsere, kuma kawai a ƙyale su can su tai rado suka zaka suka ce sun musulunto sun dawo, to sai a duba a ga ta'adin da suka yi mutane, to sai su dawo su biya mutane. Amma mutane sun koma daji suna ta ta'addanci, to za a iske suna can gaba ki dai, in ana iya kamo su a kamo su dan kuma mutane su zamna lahiya. Wala yattabo asarun, ba za a bi su. Mala ya ce a bi su can inda suka kai, amma in ba su taba kowa ba ake zance, in kuma sun taba mutane kuma kaga ba za a bar su ba. Laysa ahadin illa al-imam, babu wani sai dai ga shugaba ya ce ga abin da ya kamata a musu, aw walatul muslimin, ko kuma waɗanda aka jibinta ma lamuran musulmi. Inna ma lahu ayyarfa an nafsihi fi maqabi dalika, amma kai da za a zawa a taba dukiyarka ko a taba mutuncinka ko a taba rayuwarka, to kai ma ka samu kai mudafa, kai abin da ake cewa legitime defense, ka kare kanka daga waɗannan masu za wanda za su cuta maka. Sannan kuma wa yanuyi bi jahdihi Allah ya qatul ahadan, kai dai kai yadda zaka yi ka kashe kowa, amma in abun ya kai da a kashe ka, ka kashe wanda ya zo ya kashe ka, to baka da laifi wurin Allah in dai shi na ya tafi ya kashe ka. Malai ke cewa fa in mata ala yadayhi fi dafa'ihi an nafsi fil ma'araka fa abada Allahu al-maqtula. Idan ka mutu a wannan hali To kai zaka mutu kana shahidi, kamar da manzo Allah ya ce shi kuma wance ne ya Allah ya nisantar da shi daga rahama. Wa in qutila hada fi tilka alhala wa huwa yadfu an nafsi wa malihi rajawtu lahu shahada. Mala ya ce wannan mutumin idan an kashe shi yana ƙoƙarin kare kansa, yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, to muna masa ƙaunar cewa yayi mutuwar shahada. Sannan kama ja a fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jamila asari fi hada imma malaka cewa inna ma umira bi qitalihi, abin da hadisan suka zo duk suna nuna cewa za iya yaƙar waɗannan mutanen da suke yaƙar mutane. Walam yu'mar bi qatlihi wala ittiba'i, amma ba a ce a kashe su ba ko kuma a bibiye su. In an kamo su, to shugaba zai ga yadda ya kamata a musu. Amma in ba haka ba, ba su taɓi kowa ba, to kuma suna can canza zaman su. Wala yajuzu alaihi in suriya aw kana jarihan, in mutum an kamo su bai da lahiya ko kuma yana da miki ko kuma yana da rauni, to ba za a ce a kashe shi ba ta irin wannan hali. Kaga ba a tatsi bayanai ba gare sa, za a tatso bayanai a san me yasa shi, ina mutanen su, ina kaza, ina kaza, saboda a samu a kare al'umma na gaba. Malai ce wa in akazahu asiran, idan an kamo sa bayan an buga yaki da su sai aka kamo sa, balaysa lahu ay yaqtulu, ba za a kashe waɗannan mutanen ba. Ana dai iya sa su kaso, wala yuqimu alayhi al, ko kuma a tsaye musu haddi, sai a sa su kaso ko kuma a nemi su ba da fansa, su ba da wasu kuɗi, ko kuma a ladabtar da su kamar yadda shugaba ya gani. Walakin yarko amruhu ila ma wallahu Allahu fa yahkum fi, sai dai a jibinta lamarin sa ga shugabanni, su sun san irin hukuncin da ya kamata su doka. Malai ce wala nashhadu ala ahadin min ahli alqiblati bi amalin ya'maluhu bi jannatin wala nar. Malai ce mu a namu aqida ba za mu yi shaidu ba da wanda yake sallah in yayi kowane irin aiki mu ce wani dan aljanna na, sai dai mu ce muna fatan Allah ya sa wani dan aljanna na. Amma wanda manzo Allah ya ce waɗannan mutane ɗan aljanna, to su za mu gai da babban baki mu ce su ɗan aljanna na. Amma wanda duk mun kasan yana sallah, mutum na nagari, gasa ya mutu, sai dai mu ce muna masa fatan Allah ya sa shi aljanna. An ba za mu ce kawai dan aljanna ne ba, walan nar, ko kuma in mun ga mutum yana ta aiki na banza, to kuma a ce wane wanga iya mutu sai wuta ba. Dakka ce haka nan. Narjulis salihi, wannan da yake nagari za mu yi masa fata mu ce Allah ya sa yana aljanna. Wana kafu alaihi, kuma muna jin tsoro wannan mutumin da yake lala aiki, mu ce wannan mutumin fa Allah in ya ga dama yana iya azabtar da shi. Wa nakafu alal musii'il mudhnib, ka wanda yake zunubi, to za mu yi masa tsoron cewa tana yi wa Allah shi masa azaba. Wa narjulahu rahmatallah, kuma za mu ce Allah kuma yana iya ya gafarta masa. Shi dai abu gudana, in mutum ya haɗu da Allah yana shirka, Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wanda ya mutu yana shirka shine Allah bai gafarta ma gabaki ɗaya. Amma duk wanda ya mutu yana wani zunubi wanda ba shirka ba, ba bauta ma wani Allah ba, to wannan ana sa ran Allah yana iya gafarta masa. An gane ko? To kun ba za a ce wanda ya mutu yana ayyuka na Garba a ce sai aljanna, sai dai a ce ana fatan Allah ya sa wannan mutumin yana aljanna. Sannan mala yake cewa wa mallaki Allahu bi zambin yajibu lahu bin nari, duk wanda ya haɗu da Allah kenan ya mutu yana wani zunubi wanda kan wannan zunubi Allah yana iya masa hukuba da wuta, ta'iban gairu musirrin alai, ya tuba bai doge ba da wannan zunubin ya tayi, fa inna Allah yatubu alaihi, Allah yana iya karɓar tubansa ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana. Wa yaqbalu tawbata an ibadi, Allah shine yake karɓar tuba daga bayansa. Kuma haka aya take cewa Allah shi yake karɓar tuba daga bayansa, wa ya'fu an sayyi'ati, yafi akan mummunan aikin da suka yi. Duk wani wanda yayi wani abu in dai ba mutuwa ya ba yana bauta ma wani Allah, yana hada Allah da wani wurin bauta, to ana sa ran Allah zai iya karɓar tubansa ya gafarta masa. To amma in mutum ya mutu yana waɗancan abubuwa da aka ambata, kaga wannan kuma Allah da kansa ya ce ba zai gafarta masa ba. Amma in mutum ya tuba kan dai ya mutu, to kuma Allah zai iya karɓar tubansa. Kaga waɗanda suka ce Allah yana ɗan ɗa, suna yana da kaza da kaza, Allah yana lallashin su, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, missa ba za su tuba ga Allah ba sai nemi Allah gafara, Allah ya gafarta musu. Kaga wannan yana nuna ashe in ka nemi Allah gafara, ko wani irin zunubi kake, in ka nemi Allah gafara Allah zai gafarta maka, matuƙar dai baka mutu ba. Matuƙan mutuwa bata zo maka ba, in ka roki Allah zai gafarta maka. Da ka ƙara mu gyara, mu roki Allah gafara, Allah zai gafarta maka. Duk kaga girman laihinka, ko wani irin laifi kai, in ka roki Allah zai gafarta maka. Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ba ka ce, ba a ce gafura ba, a ce gaffa, me yawan gafara ma ne. Saboda me? Idan kuka roƙe sa Allah zai gafarta muku. Kuma.
Kuma in kuna son arziki, kuna son kaza, ku yi ta yin istighfari. Annabi Hud Allah haka ya ambata: wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Kowane annabi in ya zaka wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, wannan istighfarin ka riƙe kai tai. Manzo Allah ya ce duk wanda yake yin istighfari, Allah zai kawo masa budi ta inda bai da tunani, bai tunani. Allah zai kawo masa agaji. Wannan kawai astaghfirullah, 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 kai tai, kai tai, kai da 100 ga ini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni ina tuba ga Allah, ina yin istighfari so 70, wata riwaya so 80 a ini. To kai so nawa kai? Ko da guda lama baka da kyat in kai da 10. To manzo Allah ya ce shi da 80, da 70 yake ko kuma da 100 yake yi, yana neman Allah ya gafarta masa. To kaga mu da muke da zunubai, mu ya dace a ce mun ta yin istighfari da Allah ya gafarta mana zunuban da muke aikatawa. Mun yi kowa zunubi, aka ce duk ɗan adam yana zunubi ne, amma wanda ya fi shi na wanda yake roƙo Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Malam sai ya ce muna wannan wanda ya yi zunubi kuma ya tuba ga Allah, to Allah zai iya karɓar tubansa. Wa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaqu an sayyi'at. Allah shi yake karɓar tuban bayunsa kuma yana yahe mummuna idan bayu sun yi. Sai malam ya ce wa mallaqihu wa qad uqima alayhi haddun fi dhalika dhanbi fi dunya. Duk wanda ya haɗu da Allah ya aikata wani zunubi wanda a nan duniya har amma wannan mutuna haddi, mutum na yayi zina tun nan duniya aka masa haddi, mutum na ya sha giya tun nan duniya aka masa haddi, fa huwa kaffaratuhu, wannan shine kaffararsa, wannan haddin da aka masa a duniya, kama ja'a fil khabar a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama yadda hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mallaqihu musirran ghayra ta'ibin min ad-dunubi, amma duk wanda ya haɗu da Allah yana ta aikata zunubai, yana ta yi, yana ta yi zunubi bayan zunubi, bai tuba ba har ya mutu, allati qad istawjaba bihal uquba, irin zunubin da ake iya mutum azaba da shi nan duniya a masa haddi, irin zina, shan giya, kazafi, ƙarya da sauransu, fa amruhu ila Allah, wannan mutumin lamarin sa na ga Allah. Dan mutum ya mutu yana shan giya, baka cewa na iya mutu sai wuta. Allah ya ce yana iya gafarta masa. Kuma malam nan yake ce mana lamarinsa yana ga Allah. In dai ya mutu yana da wannan imani, in ya mutu yana musulmi, to Allah zai san inda zai sa shi. In sha azabahu, in Allah ya so sai masa azaba, wa in sha gafara lahu, in Allah ya so kuma sai ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana gabaki ɗai, Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya karɓa mana ayyukan mu na gari, Allah ya karɓa mana azumin mu da muka aikatawa, Allah ya karɓa mana sadakokin mu da sallolin mu gabaki ɗai. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya gafarta mu malamanmu, Allah ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya gafarta mu malamanmu, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Wannan shine gaba da za mu tsaya insha Allah, sai sati mai zawwa mu ci gaba, mu samu mu kammala wannan littafin mai albarka. Kenan wannan darasin kuma sai ran maraicen Juma'a, ko daren Juma'a, sai ran maraicen Juma'a, daren Juma'a sati mai zawwa kenan. Sai dai in akwai tambayoyi kuma ana iya ayi kan dan mu tashi. Wa alaikum salam. Eh, tuwo wanda ya ci haƙƙin wani? Eh, to, kamar yadda aka sani, Allah madaukakin sarki ya haramta zalunci. Zalunci baya da kyawu. To mallam yana tambaya ina hukunci wanda ya ci haƙƙin wani, to shi ya tubansa yake yi? Akwai tuba na wanda za ka yi kai tsakaninka da Allah, Allah ya gafarta maka. Amma akwai tuba wanda sai ka zaka ka roƙi wannan da kama wannan laihin ya gafarta maka. Kamar ya Allah madaukakin sarki duk abun da kai mun gani Allah yana iya gafarta maka matuƙar baka mutu ba. Zaka iya ku yi sulhu da Allah, Allah ya gafarta maka. Amma kuma in ka ci haƙƙin wani, in ka zalunci wani, kan ma wani ƙazahi, kan ma wani kiran ƙarya, ka saci dukiyarsa, to wannan kuma kaga da kai da wannan mutumin na sai ka roƙe shi gafara. Roƙon gafaran ya kasance abu biyu, ko ka yi shi a fakaice cewa wane ina roƙonka gafara, ya ce wane na gafarta maka, to ka ɗan samu ka ɗan lallaɓa ce ka shige ciki. Ko kuma ka ce wane na maka kaza, wasu ‘yan kuɗi da ka ɗan ajeran nan abubuwa suka ɗan yawa sai ya ɗan taɓa, to kaga zai iya cewa wane ka maido mini kayana, ko kuma wane a babu komi na yahe maka.
Wannan kuma kaga shikenan, wannan mutumin ya gafarta maka. Allah madaukakin sarki wannan zamanin ya mana ni'imomi wanda idan muna son mu roki junan mu gafara, ga sun ni'imomi kala kala. Zaka kira shi da salula, bai ma san ka ba, wane na ma kaza wani lokaci ka yahe mini, ya ce na yahe maka. Ina ga ko babu wani ne mutum nagari wanda zaka kira yawa ka ce mishi wane na ma kaza, ko baka ga laihin ba, ka ce wane ina roƙon ka gafara, ya ce bai yahe maka ba, da kyar ina ga ya akwai shi. Sannan kuma ga salula wannan WhatsApp king, ai ba WhatsApp shi na mu ta surutu ba, ai ta group ana kaza kaza shirmen manza da yi. Zaka amfani da wannan dama ta ka danna mutum dan bokal, wane ni na wane na maka laihi wani lokaci, amma ina neman ka yahe mini. Sai ce na yahe maka, shikenan kaga kun yi sulhu da kai da shi, ba sai ka gaya mishi laihinka ba. An gane. Amma kuma in mutum ya mutu ya tafi da zalun mutane lahira, to shine manzo Allah yake cewa wannan shine babban mufalisi, saboda sai an tattaro mutane sun ci kwalolin shi duk an biya kowa abin da ka zalunce shi. Allah ya raba mu da zalunci.
To shi wanda ka zalunta kuma ka samu ka ya mutu ko kuma inda kake rayuwa ba ka sake ta yaya za ka yi?
A waɗanda suka ma wasu abin da bai dace ba, har mutumin kana ga baka san inda yake ba, ya mutu bai mutu ba, to malamai suna ga menene ka masa. In wasu ɗan abubuwa ka taɓa, to sai ka mai sadaka a madadin haka. In kuma cin mutunci ne da sauransu, aka ce sai kai ta mishi istighfari, kai ta mishi cewa Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai, irin adadin da kake ga ka dan zalunce su irin haka, to sai Allah ya maka, me ake cewa compensation, me za a ce? A ba tanadi, kama abun nan da ka masa, to shi ma sai a juya masa da wanga abun da ka masa na istighfari, kaga sai a marmakeke ne ko, to sai a marmake da abun da ka mai na addu'a da sadaka da sauran, shi ma sai a marmake abun da ka masa. Amma kuma in ka san inda yake, ka sai da zaka ka same shi kuma ka tinkare shi ka neme shi afuwa yayi. Shi sa Allah ya kawo mana waɗannan abubuwa na zamani waɗanda ni'ima ce gare mu, za mu yi amfani da su mu samu falala mai yawa. Sannan kuma ga irin lokatukan da muke ciki na azumi, zaka nemi mutum gafara ko kuma na sallah. Ai ga sallah malam Bahaushe yana da al'ada mai kyau, zai ta gidan wani, tana baka san wani abu na yan maka ba, sai ce wani muna roƙon ku gafara, ka ce a wani mun yahi mu kowa da kowa, kaga shikenan shi tashi ta yi gaba, ko ba a gayi ba shi ma ya shiga cikin irin haka. An gane ko? Ya suka ta sai dai ba bashi dan ina biyar ka bashi, ka zo ka ce yayi maka, na ce ai duk na yahi maka, ke bashin bai shiga ba. To.
In lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, sai da na Khadija da ya daidai ko kuma ta yi wafati lokacin?
Yana tambaya game da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi hijira da Nana Khadija ya tafi garin Madina ko kuma ta yi wafati wannan lokacin. Nana Khadija kan da wannan lokacin Allah ya karɓe ta, kamar yadda aka sani akwai lokacin da ake ce ma shekara ta tsanani, lokacin da ana garin Makka, Abu Talib ya rasu wanda yake kula da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ta rasu, duka mayyan mayyan na manzo Allah suka rasu, to ita ma wannan shekara ta rasu kan dan ma ai hijira kenan. Wannan Khadija ta kama ƙwarai wajen ganin wannan addinin ya kai inda ya kai. Ita ce mace ta farko cikin mata wanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suna ga ita ce ma wadda ta fara yin imani duk gabaki ɗaya, saboda da aka yi abun da aka yi a cikin kogon Hira bayan an haɗu da mala'ika Jibril, manzo Allah da ya dawo gida iske ta ya ce ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ni na ga kaina ina ganin wani abu da zai yi wa ya taɓa ni. Ta ce a'a, Allah ba zai tozarta ka ba, saboda kana taimaka ma wanda ba su da, kana da gaskiya, kana da amana, kana da kaza. Ta ce tashi mu tai wajen ɗan uwana. Da aka je can ɗan uwan nata ya ce kai ai wannan da ya zo maka shine mala'ikan da yake zo ma annabawan Allah. Da ina nan lokacin da addinin ka zai kai da na taimake ka, da ina nan sanda za a fidda ka da garin ku da na taimake ka. Manzo Allah na tambaya za a fidda ni? To Aisha Nana Khadija radiyallahu anha bata rizki irin waɗannan lokutuka na Madina tun a wancan lokacin ta rasu. Allah ya gafarta mata, Allah ya ƙara mata daraja. Kuma Nana Khadija yar aljannata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata mala'ika Jibril ya ce Allah yana gaida ki kuma kina da gida cikin aljanna, gida na natsuwa irin yadda kin natsar da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna na Khadija dai sai dai ba zan can wai a same su na ba, babu irin su ko dai a nan duniya. An gane ko? Ita ce fa manzo Allah saboda san da yake mata duk abin da aka yi sai ya ce a kai gidan ƴan uwanta. In manzo Allah ya yanke dabba sai ya ce a kai ma abokan Khadija. In aka yanke kaza sai an ce a kai ma wani yana son Khadija. Haka za a yi ta yi. To Nana Khadija ba ta riski wancan lokacin ba. Sai ƙarshe.
Wannan malam suna tambaya game da bambancin istighfari da kuma tuba. Akwai tuba, akwai istighfari. Tuba shine ina wani laihi wanda baya da kyawu, to zan tuba tare da hanyar cika wasu ƙa'idodi. Na farko shine yin nadama, kamar da mai ahadar ya ce muna ko annadamu alama fata, mutum ya nadama akan abin da ya gabata. Wa niyyatu Allah ya'udu ila dhanbin fima baqi alaihi min umrihi, cikin abin da ya maka sannan ba za ka sake dawa ga wannan zunubin ba. Sannan kuma ka bar wannan saban lokacin da aka ce maka baya da kyawo. Sannan kuma ka'ida ta huɗu, in ka zalunci mutane ka maida musu zaluncin su. Wannan shine tuba akan wannan zunubin da kake yi. Tana yiwa sata ce, tana yiwa shan giya ne, tana yiwa kaza ne. To wannan zunubin ka tuba ka bar shi, shine ka cika waɗancan ka'idodi. An gane? Shi kuma wancan istighfari na neman Allah ya gafarta maka ƙanana ƙananan zunuban, kuma Allah ya sa maka albarka a rayuwa, shine istighfari. In mutum na istighfari za a gafarta masa ƙananan zunubansa da sauransu, amma su manya to su ne sai an tuba, sai an tuba an bari. Duk wanda ya tuba daga ya bar shan giya kuma yana ƙarya, to kuma har yanzu da saura, sai ya ƙara tuba akan wannan ƙarya, kuma sai ya ƙara tuba akan barin yi wa mutane ƙazahi, sai ya ƙara tuba akan kaza. To wannan shine tuba. Mayya mayyan laifuffuka alkaba'ir su ne ake tuba a gare sai an cika wannan ƙa'idodi. Su kuma wanga as-saga'ir, ƙanana ƙanana, to su ne ake zancen ai ta istighfari, ana yawaita istighfari. To yawaita istighfari ta hanyar irin waɗanga ƙanana shi yake iya jawo wa mayyan ma sai ka tuba gare su. An gane ko? Yasa ake son mutum ya yawaita istighfari, saboda zai iya kai mashan wadda za ta iya kai ka ma mayyan zunubai, sai ka tuba ka bar su gabaki ɗaya. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. To, shikenan, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.